Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje, akwai maganar da nake so in yi, to saboda ƙarancin lokaci yasa ban samu dama na yi shi ba tun jiya na so in yi. To akwai zuruf da ya yawa na abin da ya shafi abubuwa na wannan wata. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. So game da abin da ya shafi raddoji na da na yi ga shi Sheikh Muhammad Nur Khalid, zan iya cewa kusan babu wani abin da ya rage wanda ba faɗa ba kuma wanda malamai ba su faɗa ba. Amana dai an riga an sauke, kuma ya rage ga wanda yake da hankali ɗauka ya duba da abin da yake faruwa, ya ɗauki abin da zai mai amfani. Sannan abu na gaba, magana Albani Zaria da na ga ana ta cece kuce game da tsokacin da Dr. Mansur Sokoto ya, ban ce komai akai ba har wa yau. So abin da yasa ban magana ba saboda na riga na ganin mutane sun gama magana. Illa iyaka abin da nake so in ɗan ƙara cikin jawaban shine, Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Maganganun da ya faɗa game da su Nuraini Ashafa da waye-waye da su Ahmad Lemu ko da kuma Sarkin Musulmi da sauransu, wanda da kuma a shi Nura Khalid, wanda ita ce ta fi wato ainihin bayyana, wanda shi Dr. Mansur Ibrahim Sokoto ya zo ya kuskurantar da Albani game da haka. Ba wai muna cewa Albani yana kuskure baya kuskure ba ne, yana yi. Dai illa iyaka kafin a tabbatar da kuskuren mutum sai ya tabbata kuskure ne. Wannan shine magana na adalci gaskiya. Ba komai ba ne in an ce kuskure ne sai a ce eh an yarda saboda a ce wannan yayi kuskure. A'a, sai ya tabbata a matsayin kuskure sannan zai iya zama kuskure. A wannan kenan. Ɓangaren kuma shi Dr. Mansur, mutane da suke ta maganganu na rashin ladabi da maganganu na kausasawa musamman ga shi Dr. Mansur saboda maganganun da ya baya a kan Albani, musamman wasu ɓangaren ɗaliban Albanin, ba ina nufin manyan ba, waɗanda suke da mabiya, wanda su mabiya karantarwarsa ne sosai. Mu ma muna daga cikin mabiya karantarwar Albanin, ko shakka babu. Muna daga cikin wanda za mu ce almajiransa, daga cikin ma'ana almajiransa wanda suke yawan bibiyan karatukansa, ba wai almajirai na zama a yi karatu a gabansa ba. Suna maganganu marasa daɗi kan Dr. Mansur Sokoto. To ina ganin abin da haka ya kamata ya zama ba. Mu ɗauka wannan shine kuskuren Dr. Mansur Sokoto na farko, to ya kamata mu mishi uzuri. Saboda duk lokacin da mutum ya afka wani kuskure bisa shi fahimtarsa, domin shi bisa fahimtarsa ne ya yi wasu wayannan maganganun kan cewa wayanda Albani ya zarga ba sa cikin wayanda suke cikin wannan aƙida ta wahdatul adiyan kenan, wanda ake kira interfaith. So a wannan shine abin da ya faru. Mutane za ta rubuce rubuce kaza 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 kaza. Ana ga ya kamata mu duba ko tsufansa, mu ɗan riƙa ɗan yin ladabi da kuma sassauta harshe, saboda kasancewarsa wannan shine farkon abin da muke iya cewa ya samu zamiya da zilliya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta ya yafe mashi Malam Dr. Mansur Ibrahim Sokoto. Allah ya ƙara kiyaye gaba kan faɗa kuskure makamancin wannan. Sai dai kuma hanzari ba gudu ba. Daga ƙarshe kuma abin da shi Dr. Mansur ya yi inkari akai, daga ƙarshe an fitar masa da evidence wanda yake tabbatar da maganan Albani ɗin, wanda har munin abin da su Nuraini Ashafa suke yin har ya fi munin abin da Nura Khalid shi yake, shine hatta ma gaisawa da mata gashi an ga Nuraini Ashafa ya yi. To ga dai hotuna da yawo dai, amma dai mu abin da muka gani kenan kamar yadda ake shi yaɗa hotuna. So kaga a nan matakin ya kamata shi da Mansur Sokoto, tunda abin ya bayyana masa, tunda abin da bai bayyana maka ba ka sai ka hukunci, to in ya bayyana maka to sai ka dawo ka janye abin da ka hukunta. Wannan yana daga cikin kaman abin da ya shafi amana ta abin da ya shafi ilimin kenan, ko kuma shaida kan wani abu. So wanda shi Dr. Mansur ɗin ya fi masana haka. So abu na gaba, shi Sheikh Albani Zaria, mutane da dama suna nema su ƙaryata shi kamar yadda muke ganin ɓangaren masu goyon bayan interfaith ɗin. To ina so in ba su misali da kuma assignment wayannan mutane da suke ƙaryata Malam Albani game da wannan issue ɗin.
Na farko, Albani ba akan Nura Khalid kaɗai yayi bincike ko mu ce research akan su ba, ya zo ya bada feedback ko kuma ya bada wato ainihin result game da abin da ya shafi aƙidoji makamantan wayannan ba. Bari fara muku da mutum ɗaya, Zakzaky. Zakzaky kowa ya sani jagoran Shi'a ne a Najeriya da kuma Afirka. Wanda Zakzaky a da lokacin da ya fara shi'ancinsa, an Albani ya ce ɗan Shi'a ne, mutane suka ƙaryata, mutane suka dinga inkari, ta yaya Zakzaky zai zama ɗan Shi'a? Daga ƙarshe shi'ancin Zakzaky ta bayyana, har ma gashi yana nema ya ƙwace gwamnati a ƙasar nan, ma'ana so yake kafa tashi gwamnatin. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, ana nan ana nan sai Muhammad Yusuf ya bayyana. Muhammad Yusuf shugaban wato ainihin masu da'awa ta jihadi wanda suke da'awan kafa daula musulunci. Malam Albani Zaria ya bayyana hatsarinsa da kuma abubuwan da suke so su haifa mana na tashin hankali da rikici a ƙasar nan, ba ci gaban addini suke so su kawo ba. Mutane suka dinga inkarin hakan, suna ganin hasada ce, har ma mutanen Maiduguri wasu suna ganin hasada ce ake Muhammad Yusuf, su hasada su Malam Ja'far suke masa, hasada su Malam Albani suke masa, yasa suke ƙoƙarin yaƙar da'awarsa. Shi kuma lokacin Muhammad Yusuf ya zugu, ya samu zuga, kuma ya yarda cewa eh hasadan ake masa, tare da cewa kuskure yake kai. Aka nuna hatsarin wannan abin tun kafin afko wannan abin, mutane suka ce a'a, mutumin nan yana nema ne ya kawo alheri, ya kafa daular musulunci kamar yadda su Sheikh Usman bin Fodio suka kafa daular musulunci. A daidai wannan lokaci da mutane da dama sun karyata, har ma lokacin da aka kashe Muhammad Yusuf mutane ba su yarda cewa Muhammad Yusuf akan kuskure yake ba. Har ma mutanen da ba san hawa ba, ba san sauka kan matsalar ba a baya, haka suka dinga ganin cewa Muhammad Yusuf ma ya yi shahada ne, kasancewarsa ya mutu ne akan ƙoƙarin ɗabbaka shari'a musulunci da daular islamiyya a Najeriya. Amma daga ƙarshe fa sai gashi abin da ya bayyana ya bayyana, sai ya zamanto Muhammad Yusuf shine mafi sharrin mutane da baka taɓa yi a Najeriya, wanda suka kawo mana tashin hankali da kuma wato ainihin rashin zama lafiya tun daga lokacin da suka fara rikicin nan har yau Najeriya bata zauna lafiya ba, kuma ba mu san ranar da za ta zauna lafiya ba. So kaga Albani a nan ya faɗa kuma ta tabbata. Mutum na uku da zan ƙara kawa shine Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, akwai karatu na Albani da ake ta yaɗawa wacce yake gajeren karatu ne, yake cewa wannan Abdul Jabbar na gidan Nasiru Kabara mutum ne wanda muke zargin sa da shi'anci. Ba wani malami a Najeriya da ya fito da wannan jawabin kamar Albani. Mutane suna ganin ko da ya faɗa a wannan lokaci kiyayya ce kuwa abu makamantan wannan, amma daga ƙarshe me ya bayyana? Daga ƙarshe sai gashi shi'ancin da Abdul Jabbar ya ɓoye tuntuni, sai gashi yau ta bayyana ma, har ma ɓarnarsa da dinga yaɗa cikin al'umma ta fita 'yan shi'an hatsari, har ma aƙidar tasa ta fita 'yan shi'a hatsari, tunda shi ya kai ga shiga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, babu kara babu komai, yana cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga ƙarshe da ikon Allah da kuma taimakon Allah da taimakon gwamnati muka ga bayar da awasa, kuma har abada Abdul Jabbar ba zai sake tasiri a ƙasar nan ba da ikon Allah. Wannan shine magana. Sannan wayannan ukun da na kawo muku to sun tabbata duk zargin da aka yi babu wanda Albani ya yi kuskure. Kenan sai akan Nuru Khalid ne Albani zai kuskure, wanda ma shi tashi tafi bayyana ƙarara sawa'un bi sawa, yadda Albani ya faɗa a cikin kaset yana bayyana sifarsa da yadda suke, kuma sai gashi Nuru Khalid da kanshi, ba wanda ya matsu bakinsa, da kanshi yake bayyana da wannan daidai da yadda Albani ya siffanta ta. Kuma abin mamaki bai taɓa fitowa ya ƙaryata wannan karatu da Albani ya akansa ba, hasali ma ci gaba da abin da yake yi. Kamata ya kuma biyansa ko tambaya ku rubuta masa yana tafsiri, a shiga ta malam, ba mu ji ka ƙaryata zargin da Albani ya maka ba, ka yadda ne da zargin ko a'a? Wannan muna da buƙata ku ji amsa ne daga bakinsa ba da bakin mu ba. Sannan mutanen da suke yawan korafi game da abin da ya shafi cewa ni ina suka Nura Khalid, me yasa tuntuni ban soke shi ba sai da ya zo ya taɓa gwamnati? A'a, kai ne baka ba. Ina son baka assignment yanzu, ka je YouTube kai searching raddin Asadul Islam ga Nura Khalid, za su nuna maka na taɓa mishi raddi shekara ɗaya da ya wuce a baya game da kuma aƙidar tasa ta kuma interfaith ɗin. So da haka kaga batun maganan ka ce wai a'a sai yanzu ne muke masa raddi, a'a ba sai yanzu ba ne. In ka ce sai yanzu, to shi Albani lokacin Buhari ya hau ne?
Kaga ba lokacin Buhari Albani ya magana akai, mun kuma mun zo mun dora ne kan magana Malam Albani. Aka ga magana cewa wai sai da Nura Khalid ya fara taɓa gwamnati ne muke fara, a wannan babu shi tun shekara 1 da wuce ba. Je ka bibi bidiyo na kai da na yi magana a kansa, wajen kashi uku raddoji ne kuma kan wannan aƙida ta interfaith. Kusan ni kaɗai ne na dinga ɗaukar ragamar yin wannan abin. Sannan wannan karan Allah ya taimaka, manyan malamanmu da nake buƙata dama a ce sun shiga lamarin, to gashi Allah ya taimaka sun shiga kuma sun yi abin da ya kamata, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So saboda haka ga mutum ya zo yana magana nan, babu wannan magana. Batun magana ya abin da yake ta yaudarar ku, in an tambaye shi abu, shi kuma in mun kalubalance shi a bidiyo namu, da ya je ya zauna wajen tafsiri sai ya ce mu dai ba za mu yadda a zub da jini ba. To aka an shiga ta malam, tambaya muke maka, mu mun ce muna so a zubar da jini ne? Ko ina ka taba ji mun fito mun ce jama'an mu, ɗaliban mu, almajiran mu su fito su zub da jini? So kaga ba kan maganar zub da jini muke magana ba, muna magana ne akan abin da ya shafi aqida ka ta interfaith, ba ta da alaka da wannan zubar da jinin da mu muke magana akai. To sai an masa magana sai ya koma yaudar mabiyansa ya ce shi bai yadda da zubar. To waye yadda da zubar da jini? Ba wanda ya yadda da zubar da jini duk cikin mu. Hasali kullum mu ke fitowa ma mai magana akan zubar da jini ya kamata ya tsaya. Kuma da kake cewa baka yadda da mutum bai yadda da zubar da jini ba, to su ke zubar da jini yanzu? Yan bindiga ne ke zubar da jini. Kaga ba su da alaka da wa? Kaga ba ma rikicin tsakanin Kiristoci ba ne da Musulmi bare ka ce mu ba mu yarda da zubar da jini ba, Musulmi da Kirista zauna a lafiya. A'a, wannan yan bindiga ne wanda ba su da alaka da addini suke ta zubar da jinin mutane. Kaga ba magana ba ne tsakanin Kirista da Musulmi. To a daina yaudaran mutane da cewa ba a so a zubar da jini, ana cusa musu aƙida wacce ta fi illa da hatsarin zubar da jinin. Domin kuwa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan yankin ya kamata ya san wannan. To saboda haka a wannan matakin da nake so jama'a su fahimce ni, Allah subhanahu wataala nake roƙo ya ji kan Albani masa rahma ya kuma shiryar da shi Muhammad Nuru Khalid. Har muna fatan shiryar shi ya fi mana alheri sama da tafiyar shi a cikin wannan wato ainihin bata. Kuma kwanan nan kun ga wanda suka kawo masa ziyara, Sauri, wanda ya kirkiri 'yan SARS, ya sa aka barnata dukiyan al'umma, aka hargitsa ƙasan nan a ƙasan nan. 'Yan SARS shine Sauri wanda yake ɓangaren Yarbawan nan, ya kawo masa ziyara. Wallahi jama'a akwai kaka tsantsan. Wannan kaɗai ya isa ya bayyana maka wato ainihin aƙidan nan nasa yana da hatsarin gaske. Domin wallahi duk lokacin da kafiri ya nuna kai masoyinsa ne, na rantsi da Allah, Allah ba zai karya akan ka ba. Allah ya tabbatar da cewa ka riga ka bar addini. Har kullun damuwansu a daina tsaurarawa. Musulunci bai zo da tsaurarawa kafa gaba ɗaya ba, amma akwai inda musulunci ya yarda a tsaurara. Eh, akwai inda ake tsaurarawa, akwai inda ake sassautawa. Kamar yadda Faza zai ke cewa sasa bi zakal kalqi linatan wa shidda. Eh, annabi yayi siyasa tsakanin mutane da tsanani da tsaurarawa da kuma sassautawa, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Muhammad: Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, kaga ruhama'u bainahum. Kaga batun magana tsaurarawa kan kafirai tana nan, ba wai ba ta nan ba, ba a soke ba, sai dai kai ne zaka ci gyaran Allah ka soke shi. Wannan shine jawabin kawai jama'a, ba wani jama'a zan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.